Jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato FDS, sun kama wani babban ɗan tawaye wanda ya ɓalle daga gwamnatin ƙasar Libya zuwa cikin dazuzzuka. Kamar yadda rahotanni suke bayyanawa a ranar yau, jami'an tsaro na ƙasar Nijar FDS suka bayyana nasararsu ta kama wani tsohon ɗan tawaye na ƙasar Libya mai suna Barhadin Mahadi, wanda ya ɓalle daga hukumomin soja na ƙasar Libya tsawon shekaru, daga bisani ya bazama cikin dazuzzuka inda ya ɗauki makamai. Haka zalika ya samar da wata babbar ƙungiya tashi ta karan kanshi wadda take kai hare-hare da wasu abubuwa a cikin dazuzzuka, a cikin garuruwa, musamman ma a yankin da yake iyakar ƙasar Algeria, wato ƙasar Algeria, Libya da kuma tarayya, wato da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka bayyana, al'amarin ya faru ne a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda suka bayyana a yau, sun ce jami'an sun kama shi ne a garin Taskiyar, wato kusa da garin Taskiyar, inda yana jagoranta wasu ayar motoci domin kai wasu hare-hare a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jami'ai suka yi nasarar kama shi. Shi dai wannan fitaccen ɗan tawayen wanda ya ɓalle daga hukumomin ƙasar Libya yana da ayyuka da dama wanda ya aikata wanda hukumomin ƙasar Nijar suke neman shi ruwa a jallo. Kama daga wasu hare-hare wanda ya kai a shekarar 2023 ga wasu hukumomi na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda aka yi ba ta kashi har aka kashe wasu daga cikin mayaƙan shi. Baya da haka kuma ana zargin shi da manya-manyan laifuka na tare motocin 'yan aikin zinariya da kuma kai musu wasu hare-hare da wasu makamantan wannan ayyukan na ta'addanci a cikin ƙasa da wajen ƙasa. Jami'an sun tabbatar da cewa suna neman shi ruwa a jallo tsawon lokaci, kuma sun amfani da damar da suka samu wajen kama shi. Inda tsawon lokaci aka yi aka baza kuma ana bincike ta yadda za a kama shi, sai dai kuma a cikin wannan lokacin ya shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar domin yin wasu al'amura wanda ba a bayyana abin da ya kawo shi cikin ƙasar ba. Sai dai an tabbatar da cewa akwai wasu ayar motoci guda huɗu har tashi guda ta biyar wanda shi ne ke jagorantar wannan tawagar. Baya da haka, a cikin ayarin nasu an kama su, wato an kama shi da wasu kayayyaki wanda doka ta hana amfani da su, in ma na makamai ne, in ma na ƙwayoyi. Akwai wasu manya-manyan aikaci, wato hare-hare na ta'addanci da shi wannan wato Mahadi ya yi a yankin Cibarkatan wadda take jihar Agadez, wanda kuma suna daga cikin manyan laifukan da yi wanda ya sanya hukumar ta ƙasar Nijar take neman shi ruwa a jallo domin a hukunta shi akan laifin da ya aikata tsawon lokaci. Wanda yana daga cikin dalilan da ya sanya hukumomin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka lashe takobin cewa sai sun kama shi a duk inda yake. Kamar yadda suka bayyana, inda yake na yawo, zabo na yawo, to ba shakka za a haɗe. Kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin jami'an sun tabbatar ma da manema labarai nasarar kama wannan ɗan ta'addan. Wato shi dai wannan ɗan tawaye mai suna Mahadin ya ɓalle ne daga gwamnatin Libya kamar yadda labarai ya isar mana. Baya da haka kuma ya fantsama cikin dazuzzuka, wato dajin da yake cikin Sahara, musamman ma dajin da yake iyakar ƙasar Libya da kuma ƙasar, wato ƙasar Algeria da kuma ƙasar Niger, inda a wannan yankunan ne ya fi baza komar shi, inda yake gudanar da aikace-aikace na ta'addanci a cikin wannan wuraren. Sai dai kuma a wannan lokaci, kamar yadda aka bayyana mana, dubin shi ta cika. Kamar yadda shafi na Agadem ya tabbatar mana da cewa yadda al'amarin ya wakana, kuma bayan da haka akwai wasu majiyoyi masu tushe wanda suka tabbatar da labarin cewa labari ne sahihi mai inganci. Duk da cewa shafin da yake kula da labarai na jami'an tsaro FDS na ƙasar Jamhuriyar Nijar bai ce uffan a cikin akan al'amarin ba, sai dai ba hakan yake nufi da cewa labarin kamzon kurege ne ba, domin akwai wasu abubuwa da dama wanda shafin da yake yada labarai na jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar bai cika tsoma baki akan abu ba idan dai ba bidiyo gare shi kai tsaye ba wanda zai bayyana ma mutane ba, ko kuma idan har ba wasu dalilai ba. Wato za mu iya cewa dai shi dai shafin nan ba kowace labarai yake ɗorawa akan abubuwan da suka shafi nasara na jami'an tsaro ba. Wannan shine dalilin da ya sanya muke cewa bai zama lalle ku dogara da cewa tabbas ko dole sai kun ji wani abu wanda wannan shafin ya bayyana, ko kuma kuka ce, wato ku ce idan ba ku gani akan shi ba, ba za ku gaskata labari ba. Wannan ba hujja bace ba. Baya da haka kuma muna isar da sahihiyar godiyarmu da jinjina ta ban girma ga jami'an tsaro namu masu tarin albarka FDS bisa wannan gagarumin nasara da suka yi. Domin kawar da manyan jagorori irin wannan a cikin ƙasa ko kuma a doron duniya babban nasara ce wadda ba ta da misali, ta fi ƙarfin a masalta. Domin babu wani wanda zai iya bayyana irin rayukan da za a iya ceta sanadiyar kama wannan mutumin, da kuma irin haɗarin da aka kuɓutar da wasu ƙasashe ko wasu iyalai daga fuskanta dalilin kama wannan kasurguman ɗan tawayen wanda ya addabi wannan yankin tsawon lokaci. Kuma muna fata Allah ya sanya doka za ta yi aikin Wato akan shi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan a hukunta shi kamar yadda ake hukunta sauran masu laifi.